Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Yanzu ma Hauwa Sharif ce tare da Sarfilu Hashim muka sake dawowa tare da sauran abokan aiki cikin shirin hantsi na yau Alhamis 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2023. A cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar sun taya takwarorinsu na ƙasar Mali murnar samun nasarar sake kwato garin Kidal daga hannun 'yan tawayen arewacin ƙasar. Muna kuma tafe da fassarar rahoton Lameck Masina kan yadda masu fafutuka da shugabannin ƙungiyoyin addinai daban-daban a ƙasar Malawi suka shirya wani tattaki a jiya Laraba, inda suka yi kiran da a gaggauta dakatar da wuta a rikicin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafe a cikin shirin. Muna kuma tafe da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda Suleiman Mumuni Barma zai gabatar. Za kuma a sharhin jaridun Ghana. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun shiga asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraba, inda suke neman mayaƙan Hamas bayan sun ba jami'an ma'aikatan lafiya gargaɗi na 'yan mintuna. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar, ta ce bisa bayanan leƙen asiri da kuma wata larura ta aiki, dakarun IDF na gudanar da wani aiki na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana a asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas da su miƙa wuya. Rundunar ta IDF ta ce dakaranta sun haɗa da ƙungiyoyin likitoci da masu magana da harshen Larabci, waɗanda suka samu takamaiman horo don shirya wa irin wannan yanayi mai sarƙaƙiya da nufin cewa babu wata illa ga fararen hula. Rundunar ta kuma ce ta kai na'urar da ake sanya wa jarirai ciki da abincin jarirai da kuma magunguna asibitin da ke fama da rikici. A ɗaya ɓangaren kuma, bayan kwashe tsawon makonni ana cece kuce don yin kira kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da tsawaita jinkirin jin ƙai a zirin Gaza, musamman don kare yara, sai dai nan take Isra'ila ta yi watsi da matakin. Wannan daftarin ƙudurin da muke da shi a gabanmu a yau yana neman samar da haske a wannan lokaci mafi duhu, in ji jakadiyar Malta Vanessa Frazier, wacce ta jagoranci tattaunawar kuma ta tsara rubutun. An tsara shi ne don nufin tabbatar da jinkiri daga abin da ke faruwa a Gaza, ya kuma baiwa iyalai da dukkan waɗanda abin ya shafa damar fatan su ya zama gaskiya. Ya mai da hankali ne musamman kan halin da yaran da suka makale a cikin yaƙin da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙudirin ya yi kira da a tsawaita jinkirin jin kai da hanyoyin ficewa daga Gaza na isasshen lokaci don samar da tallafin jin kai tare da yin gyara ga muhimman ababen more rayuwa kamar asibitoci da rijiyoyin ruwa da gidajen burodi da kuma ba da damar kwashe likitoci, musamman na yara. Har ila yau ta yi kira da a saki dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, wanda Hamas da sauran ƙungiyoyi ke riƙe da su, musamman ƙananan yara. Shugaba Joe Biden ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping na tsawon sa'o'i a jiya Laraba a wata ganawar da ake kyautata zaton cewa za ta sake daidaita rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugabannin sun cimma yarjejeniyar sake buɗe hanyoyin sadarwa tsakanin sojojin nasu da nufin rage haɗarin faɗawa faɗace-faɗace da ba a yi niyya ba. Fadar White House ta kuma ce ƙasar China za ta daƙile kwararar haramtaccen sinadarin fentanyl da ya zama sinadarin haɗa wasu magunguna masu saurin kisa a Amurka. Taron ya gudana ne a birnin San Francisco a gefen taron shugabannin ƙasashen Asiya. Bayan da shi haɗuwarsu ta ƙarshe kusan shekaru guda ta wuce a Bali, Indonesia kenan.
An jima kaɗan Sarfilu Hashim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu shiga jamhuriyar Nijar, inda hukumomin mulkin sojin ƙasar suka taya takwarorinsu da ƙasar Mali murnar samun nasarar sake kwato garin Kidal daga hannun 'yan tawayen arewacin ƙasar, abin da suka bayyana a matsayin babban ci gaba a ƙoƙarin samar da dunƙulalliyar ƙasar Mali bayan shafa shekaru da dama ana fama da aika-aikar 'yan ta'adda da 'yan koransu. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Mani Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ta hanyar sanarwar da aka aike wa manema labarai wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Amadu Abdurrahman ya karanta, hukumomin mulkin sojan Nijar da gwamnatin rikon kwaryar ƙasar suka bayyana farin cikin su game da nasarorin da sojojin fama na ƙasar Mali suka samu a yayin kafsawar da ta ba su damar sake kwato garin Kidal na arewacin ƙasar daga hannun 'yan ta'adda.
Cette ville martyre était restée sous le joug des terroristes et leurs sponsors.
Ya ce wannan gari da aka yi wa ƙawanya a baya ya kasance a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda da waɗanda suka ɗaure musu gindi masu alhakin haddasa tashin hankali a Mali da ma yankin Sahel baki ɗaya a tsawon shekaru da dama.
Responsables de la déstabilisation du Mali ainsi que l'ensemble du Sahel depuis plusieurs années. Le CNSP, le gouvernement et le peuple nigérien tiennent à rendre un vibrant hommage aux FAMA, une digne population de Kidal, et à l'ensemble du grand peuple malien par leur sacrifice, leur résilience et leur détermination permis cette libération.
Majalisar CNSP da gwamnati na jinjinawa sojojin fama da al'ummar Kidal masu iyauci da ma al'ummar Mali baki ɗaya da suka dage da jimiri, waɗanda a ƙarshe suka ba da damar ceto wannan gari.
Cette grande victoire constitue sans doute un tournant décisif.
Ba yau ba masana sha'anin tsaro ke gargaɗi akan buƙatar kwato garin Kidal daga hannun 'yan bindiga, kasancewarsa cibiyar ƙungiyoyin ta'addancin da suka saje da na 'yan tawayen arewacin Mali. Saboda haka ake ganin wannan galaba ta sojojin ƙasar abin alfahari ne, in ji Ibrahim Musa, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin tsaro da zaman lafiya RGPS. Ko da yake sabon yanayin da aka shiga abu ne da ke wajabtawa ƙasashe makwabtan Mali su tsaurara matakan rigakafi.
Ana sa ran su waɗannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye sun fantsama, sun shiga duwatsu, sun shiga daji, suna iya su nemi mafaka a cikin sauran ƙasashe makwabta kamar su Algeria, kamar su Niger. Ba a rasa ma Niger ɗin ta ba da gudunmawa wajen kwato garin. Ya kamata a ce da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da ƙasar Niger sun tashi amma wa'annan 'yan tawaye da 'yan ta'adda ƙofar rago, duk inda za su yi tawa a samu a ce an tattare su. Shine zai sa kwanciyar hankali ta ɗore a cikin ƙasashenmu na nan yankin Sahel.
Garin Kidal da ke a kilomita 1540 da Bamako babban birnin Mali na gab da iyakokin ƙasashen Nijar da Algeria ya fada hannun 'yan tawaye a shekarar 2014, lamarin da ake dangantawa da bazuwar makamai bayan faduwar gwamnatin Gaddafi na Libya. Tun daga wancan lokaci shiga garin ta yi wa sojojin Mali wuya saboda yadda ƙungiyoyin 'yan tawaye ke ayyana shi a matsayin matsirar kwatar 'yancin kan yankin Azawad. Kuma alakar da ake zargin sun kulla da dakarun da Faransa ta girke a yankin yasa ake ɗaukar abin tamkar wata shiryayya. Mafari kenan hukumomin mulkin sojan Mali da abokan hulɗarsu na Wagner suka kaddamar da samame kan garin Kidal bayan ficewar sojojin Faransa da na MINUSMA daga Mali. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
An gaida Suleiman Mani Barma, yanzu kuma ga Sarfilu Hashim ya dawo da kashi na biyu na labaran duniya.
Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi alkawarin gwamnatin za ta ci gaba da neman hanyoyin tura wasu bakin haure da ba su da takardar izini zuwa Rwanda, ko da yake kotun koli ta yanke hukuncin cewa manufar ta saba wa doka kuma tana iya saka 'yan gudun hijirar cikin haɗari. Alƙalai biyar baki ɗaya sun gano cewa Rwanda ba wuri ne mai aminci ga bakin haure ba. Sun rubuta a cikin wani hukunci da suka yanke cewa masu neman mafaka da aka tura zuwa ƙasar ta gabashin Afirka za su kasance cikin hatsarin fuskantar musgunawa. Kotun ta ba da misali da jerin dalilai da suka haddasa ta ruguza shirin Sunak, ciki hadda fice da Rwanda ta yi wajen take haƙƙin ɗan adam da cin zarafi na siyasa da kuma manufar sake korar 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen da suka gudu daga can. Ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasar Liberia a zagaye na biyu, inda madugun 'yan adawa Joseph Boakai ke da rinjaye akan shugaba mai ci George Weah. Sakamakon farko na kusan kashi 1/5 na rumfunan zaɓe na Liberia ya nuna Boakai ya samu nasara akan kashi 51 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda Weah ke kan gaba da sama da kashi 49 cikin 100. 'Yan takarar biyu sun shiga zagaye na biyu bayan da dukkanin suka kasa samun fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa a zagayen farko na zaɓen. Sama da mutane miliyan 2.4 ne suka kaɗa ƙuri'unsu a watan da ya gabata a zagayen farko na zaɓen, wanda ya baiwa Weah mai shekaru 57 nasara akan abokin takararsa na siyasa Boakai, Mai shekaru 78. Weah, fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa, ya yi kira ga matasa masu kaɗa ƙuri'a, amma dole sai ya kare tarihinsa lokacin da yake shugabancin ƙasa. Ya doke tsohon mataimakin shugaban ƙasa Boakai a zaɓen 2017, inda ya samu sama da kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Daga ƙarshe, hukumar zaɓe ta Bangladesh ta faɗi jiya Laraba cewa za a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a ranar 7 ga watan Janairun 2024. Sanarwar da ta haifar da barazanar ƙauracewa zaɓen daga 'yan adawa nan take, wadda ke fargabar za a yi maguɗi a zaɓen. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama tashashen hankula sakamakon zanga-zangar neman firaminista Sheikh Hasina ta yi murabus. Akalla mutane huɗu daga cikinsu 'yan sanda ne da aka kashe tare da raunata ɗaruruwan wasu a zanga-zangar baya-bayan nan a ƙasar Bangladesh. Babbar jam'iyyar adawa ta Bangladesh, Nationalist Party ko BNP, wadda ake ɗaure da shugabanta a gidan yari ko kuma aka haramta masa shiga ƙasar, ta yi kira ga magoya bayanta da su watsi da sakamakon zaɓe mai zuwa, matuƙar Hasina ta ƙi sauka daga kan mulki domin kafa gwamnatin wucin gadi. A baya da jam'iyyar BNP ta ƙaurace zaɓen 2014.
Ranar 7 ga watan Oktoba wanda
Daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma ga abokin aiki mu Muhammad Hafiz Baballe da fassarar rahoton Lameck Masina kan yadda masu fafutuka da shugabannin ƙungiyoyin addinai daban-daban a ƙasar Malawi suka shirya wani tattaki a jiya Laraba, inda suka yi kiran da a gaggauta tsaye da wuta a rikicin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza.
Wasu daga cikin ɗaruruwan mutanen da suka halarci zanga-zanga kan tituna ɗauke da alluna da tutoci na yin Allah wadai da rikicin Gaza, inda suka yi kira da a samar da zaman lafiya a yankin. Wannan dai shine karo na farko da shugabannin addinai a Malawi ke gudanar da zanga-zanga adawa da rikicin da ya ɓarke a kusan kilomita 5,000 daga ƙasar. Sha'ibu Abdulrahman Ajasi shine shugaban ƙungiyar masu fafutukar kare dimokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam waɗanda suka shirya tattakin.
Chimene chinatipangitsa kuti tipange organize march imeneyi poona tonsefe mogwirizana mmene imfa zikuchitikira.
Ya ce ba za mu zauna a nan Malawi mu kalli abin da ke faruwa a Gaza ba, yayin da sauran ƙasashen duniya ke magana kan rikicin. Ya ce, ya sa mu ma a nan Malawi muka ce a'a, ya isa haka, kuma mu ma mun tashi mu yi magana kan abin da ke faruwa a Gaza. Ajasi ya ce abin damuwa shine kashe mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Hukumomin Falasɗinawa a Gaza sun ce an kashe fiye da mutane 11,000, kusan kashi 40 cikin 100 daga cikin su yara ne, tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da wani gagarumin farmaki ta sama da ƙasa a matsayin martani ga harin da ƙungiyar Hamas ta kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane 1,200. Kimanin mutane 240 ne aka yi garkuwa da su, kuma yanzu haka Hamas na riƙe da su a Gaza. Rundunar sojojin Isra'ila ta faɗa a ranar Laraba cewa dakarunta sun kai samami a asibitin Shifa na Gaza, wani rukunin gine-gine inda dubban mutane suke zaune. Isra'ila ta zargi Hamas da ke da iko da Gaza da yin amfani da asibitin da majinyata a matsayin garkuwa ga cibiyar tsara al'amura da ba da umarni. Amma Hamas da jami'an asibitin sun musanta zargin. Bishop Joshua Jere shine shugaban ƙungiyar samar da zaman lafiya ta fastoci, ƙungiyar shugabannin addinin Kirista a Malawi.
We see a lot of children are suffering, a lot of women are suffering.
Mun ga yara da yawa suna shan wahala, mata da yawa suna shan wahala. Zan yi farin ciki idan sojoji za su harbi sojoji, maimakon kashe yara ko mata da ba su aikata laifi ba. Don haka, na addu'a, na yi imani da zaman lafiya. Sheikh Muslim Abbas bin Jenje shi ne babban sakatare na Majalisar Malamai ta Malawi, ƙungiyar malaman Musulunci, ya ce abin da ke faruwa a Gaza daidai yake da laifukan yaƙi.
Our main expectation is for ceasefire in Gaza.
Babban abin da muke fata shine tsagaita buɗe wuta a Gaza, kuma Benjamin Netanyahu, wanda shine Firaministan Isra'ila, ya kamata a kai shi kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa.
domin a binciki laifukan yaƙi da kisan ƙare dangi wanda da shi da kwamandojin sojojinsa suka yi wa mutanen Gaza. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a makon da ya wuce cewa irin ta'asar da mayaƙan Hamas suka aikata a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba shi ma ya kai na laifukan yaƙi. A Jasi, wanda ya shirya tattaki na ranar Laraba a Blantyre, ya ce ƙungiyar masu fafutukar kare dimokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam za ta shirya wani tattaki a babban birnin ƙasar Lilongwe nan da makonni 2 idan aka ci gaba da rikici da kashe mutane da ba su ji ba ba su gani ba.
An gaida Muhammad Hafiz Baballe da fassarar rahoton Lamek Masina. Masu sauraro, kafin mu ci gaba ga mabuɗin kunnuwa.
Ubana da ya haife ni bai kula da ni ba, bai bari na ji daɗi ba. Uban na ga yaron zamani bai damu da shi ba, bai kai shi makaranta ba. Aure yake ta yi da kasawa ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. Samar da aikin yi ga masu buƙata ta musamman ko ba su damar yin ilimin zamani hanyoyi ne da aka yi amanar cewa suna taimakawa wajen rage yawan masu dogaro da bara a matsayin sana'a. Lura da hakan ya sa gwamnatin jihar Kaduna, Najeriya, a shekarar 2002 ta kafa wata cibiya domin horar da nakasassu aikin walda, wacce a yanzu haka ke ci gaba da baiwa irin waɗannan mutane dama. Abinda shirin na yau zai mai da hankali kansa kenan. Saboda haka zan barku da wakilin sashen Hausa Isa Lawan Ikara da bakonsa.
Da farko sunana Isiyaka Musa Ma'aji, kuma a wannan workshop ɗin dai ni ne shugaba a wurin, saboda ni ne nake koya ma mutanenmu guragu masu lalurar gurgunta ta rashin kafa sana'o'i, musamman sana'a ta walda. Duk abin da ka san mai walda yana yi da hannunsa, insha Allah aka kawo mana mu ma muna yi.
Abin da zai jawo hankalin mutum ya zo wannan masana'anta shine irin abubuwan da aka ga an kera. Da farko na ɗauka irin kekunan masu buƙata na musamman, musamman marasa kafa ne kawai. Sai na ga akwai abubuwa irin su kofofi da bogula da ake sa a window, karfan da ake toshe window, sauransu. Ya abin yake ne?
Duk wanda aka ce masa guragu na walda, wani lokaci zai tunanin kawai mun tsaya a kekunan guragu ne. To gaskiya ba nan muka tsaya ba. Kamar yadda ka faɗa, akwai ƙofofi, akwai bogulari, akwai manya-manyan gate muna yi, kai hatta irin injin markaɗe ɗin nan da mata suke amfani da shi duka muna yi. Duk yawancin duk abubuwan da ka san masu walda suna amfani da shi, to mu ma muna yi. Kuma abun mamaki, ƙofofin da ake gani ai daga waje ake kawo su. To amma ga nan kaga gashi nan mun yi su, inda ana yi masu fenti kai ba za ka ce a nan wurin aka yi su ba, za ka ɗauka daga wajen ne.
Amma bari mu magana ƙofar nan. Kaga dai wannan ƙofa a miƙe, ko ni ban san kai tsawon ta ba. Ya kuke tunda na ga duk gurin ba wannan bai da wannan lalura irin taku ta kafa? Ya kuke wannan ƙofa a miƙe haka na ganta ta yi ni kana ta ninka ni tsawo?
To haka ne Isa, ai dole ne mutum ya mamaki to, amma gaskiya muna da yara a cikin mu. Akwai yaran mu yanda suke masu kafa ne, sannan kuma ma ba mai guragu ko muke kora ba, akwai kurame, yan uwan mu kurame. To haga su a miƙe suke kuma ƙarfafa ne. To su ma muna koyar da su wannan sana'ar. To duka tare ake haɗuwa a aikin.
Oke, su kurame dai ba kunne, amma za a nuna musu abin da za su.
Yawwa, za a nuna musu. Kaga nan ma wani ilimi ne ma ka nuna mu kurma ma cewa ga abin da zai yi kuma ya yi yadda ake so. Kaga shi ma ba ƙaramin aiki ba ne.
Akwai wanda ba su ma kai ku a samun wata tawaya ba. Misali za ga mutum kafa shi ɗaya a miƙe, amma ɗaya akwai ɗan matsala, ya ɗauki sanda kuma yana ta zuwa ko masallatai ko tara hanya neman. To ai na ganan kusan dukkan kusan ba wanda ma kafa ɗaya take, za ga duk, amma duk kuna nan akan leƙa neman na abinci irin neman bara.
A asalin wurin an gina shi ne saboda a yaye mutane daga kan titi kuma masu bara. So yadda tsarin wurin yake, idan ka je kayo bara ka misali, mun kafa ma doka daga ƙarfe 6 in ka fito zuwa ƙarfe 9 sai ka tashi sai ka zo nan wurin. In ka zo nan wurin sai mu koya maka. To a cikin hukuncin Ubangiji haka haka din Sai ga ma sun daina zuwa baran.
Kila mutum zai ga abin da yake samu a nan, ga koya, ga kuma yana samun wani abu, sai ma ya manta da wancan.
So ka ji abin da ya faru. Nan wurin ya haifi wurare da yawa. Daga lokacin da aka buɗe shi zuwa yanzu, mun yaye guragu akalla da kurame za su kai 100.
Kun kai shekara nawa?
2002 aka buɗe wurin nan.
Shekara 21.
Da ɗaya. To ha gani yanzu in ka je hayin banki, daga nan aka yi shi. In ka je akwai wasu a kawo, wasu daga cikinsu daga nan aka yi su. Akwai wasu a Kinkinau, daga nan aka yi su. Akwai sauran kuma ƙananan hukumomi na Kaduna. Duka za ka samu jefi-jefi. Kuma abun alfahari, abun sha'awa, abun jin daɗi, akwai wasu santocinmu da aka buɗe irin Kaduna Santa, Kafancan Santa, Soba Santa. Duk akwai mutanen da muka koyar a nan, kuma gwamnati ta ɗauke su aiki, kuma an jejjefa su su masu koya mutane.
Gwamnati na biyan ku ne kuke koyar da wannan sana'o'i ko koya abin yake?
Gaskiya mu ma'aikatan gwamnati ne, gwamnati ta ɗauke mu aiki.
To ya ne tsarin koyarwan wanda kuke koyarwa ya takaita ga kila masu buƙata ta musamman ne, kuma rijista suke yi, ko sukan zo ne dai a koya musu kyauta?
Eh, gaskiya ba na farko ba a biyan ko sisi. Amma za ka zo ka yi rijista. Rijista shine ka zo a ɗauki sunanka, ka faɗi sunan garinku da local government ɗinku da komai, a rubuta sai a je saboda document. Wani lokaci in kuɗi ya sa aka ɗan samu kuɗi, aka ɗan ba su alamarsa wani lokaci. Sannan kuma aka ba su certificate, wani za a haɗa mai kayan waldan gaba ɗaya a bashi wajen yaye shi ya je abin nan.
To masu sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri a yau. A biyo mu a makon gobe domin jin ci gaban wannan tattaunawa. Yanzu a madadin wakilin Muryar Amurka a jihar Kaduna, Isa Lawan Ikara, da bakon shirin Isaka Musa Ma'aji, shugaban cibiyar horar da nakasassu aikin walda a Kaduna. Ni Sule Mumuni Barma da duka abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku, muni lafiya.
Yanzu kuma sai sharhin jaridan ƙasar Ghana tare da Ridwan Abbas.
Da jaridar Daily Graphic da soma sharhin jaridun na yau, kuma babbar shine ƙasar Ghana ta yi rikodin faduwar na tsadan kaya karo wata na uku a cikin watanni 14 da aka rinka fama da tsadan kaya din. Jaridar ta ce tsadan kaya a Ghana ya samu ragowa mai girma karo na uku cikin watanni 3, yayin da ake fama da faɗuwa da ya kai kashi 35.2 cikin watanni 14 a cikin watan Oktoba. Wannan ya nuna raguwa sosai na adadin tsadan kaya wadda yake a kashi 38.1 cikin watan Satumba da kashi 40.1 a cikin watan Agusta, kamar yadda alƙalumman na ma'aikatar ƙididdigar ƙasar Ghana ta nuna. Ita kuwa jaridar Ghanaian Times wannan labarin ta ruwaito. Za mu yi maganin matsaloli da buɗe ruwan dam ɗin a kasan muke jawowa. Shugaban ƙasa Nana Dankwa Akufo Addo ne ya ba da wannan tabbaci. Jaridar ta ce shugaba Nana Dankwa Akufo Addo ya faɗa cewa gwamnati na ƙirƙiro wannan shirin da zai yi maganin ƙalubalen da ake samu daga buɗe ruwan dam ɗin da ke shafan kowa. Ya bayyana cewar wannan shiri da wani kwamitin ministoci suke haɗa kai domin tabbatar da shi zai tabbatar da cewa nan gaba in an buɗe ruwan ba zai lalata ko kuma ya hallaka rayuka da lalata ƙaddarorin mutane ba. Ya nuna cewar ya damu ainun game da irin matsalar da buɗe ruwan ya jawo. Sai kuma jaridar Chronicle wacce ta ruwaito wannan labarin: masu mahaƙan ma'adinai ta barauniyar hanya biyu sun mutu a cikin gandun dajin da sire bayan sun yi musanyen harbe-harbe da masu gadin gandun dajin. Jaridar ta ce wasu masu haƙan ma'adinai guda biyu daga ire su guda 1,500 da sun ka ainihin farwa gandun dajin Desire a cikin gundumar Ahafo Ano North da ke cikin jihar Ashanti sun rasa rayukansu bayan sun yi musanyen bindiga ko kuma harbe-harbe da ma'aikata masu gadi na kwamishin ɗin gandun dajin. Akwai kuma waɗansu guda biyu da sun ka samu raunuka, yanzu haka suna asibitin Tafa na gwamnati ana jinyansu. Da jaridar da har da makarkar sharhin jaridun kuma babban labarin ta shine 'yan sanda na farautan tsohon Jam'iyyar NPP na mazaɓar Achimota. Jarida ta ce tsohon chairman NPP na mazaɓar Achimota wadda ke aiki da National Security kenan, Audu Isaka, da kuma aka ainihin danganta shi ga ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ana zargin shi da kaiwa wata mace mai shekaru 67, Irene Bregubaci, hari, inda ya tursasa mata dangane da wani rashin fahimtar juna da ke tsakanin su game da wani fili a Ado da ke a nan Accra. Wannan fili da ake magana dai, dan ita wannan mata Irene Risosa ya shi. Jaridar The Herald ta sanar da cewar 'yan sanda sun kaddamar da farautan Isaka. Da wannan muka iso ƙarshen sharhin jaridun na yau. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana. Ya jawo. Sai kuma jaridar Chronicle wacce ta ruwaito wannan labarin: masu mahaƙan ma'adinai ta barauniyar hanya biyu sun mutu a cikin gandun dajin da sirri bayan sun yi musanyen harbe-harbe da masu gadin gandun dajin. Jaridar ta ce wasu masu haƙan ma'adinai guda biyu daga ire su guda 1,500 da sun ka ainihin farwa gandun dajin Desire a cikin gundumar Ahafo Ano North da ke cikin jihar Ashanti sun rasa rayukansu bayan sun yi musanyen bindiga ko kuma harbe-harbe da ma'aikata masu gadi na kwamishin ɗin gandun dajin. Akwai kuma waɗansu guda biyu da sun ka samu raunuka, yanzu haka suna asibitin Tepa na gwamnati ana jinyansu. Da jaridar da har damu karkar sharhin jaridun kuma babban labarin ta shine 'yan sanda na farautan tsohon chairman jam'iyyar NPP na mazaɓar Achimota. Jaridar ta ce tsohon chairman NPP na mazaɓar Achimota wadda ke aiki da National Security kenan, Audu.
Sojojin Isra'ila sun shiga asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraba, inda suke neman mayaƙan Hamas bayan sun ba jami'an ma'aikatan lafiya gargaɗi na 'yan mintuna. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar, ta ce bisa bayanan leƙen asiri da kuma wata larura ta aiki, dakarun IDF na gudanar da wani aiki na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana a asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas da su miƙa wuya. A ɗaya ɓangaren kuma, bayan kwashe tsawon makonni ana cece kuce don yin kira kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da tsawaita jinkirin jin ƙai a zirin Gaza, musamman don kare yara, sai dai nan take Isra'ila ta yi watsi da matakin. Wannan daftarin ƙudurin da muke da shi a gabanmu a yau yana neman samar da haske a wannan lokaci mafi duhu, ji jakadiyar Malta Vanessa Frazier, wacce ta jagoranci tattaunawar kuma ta tsara rubutun. Shugaba Joe Biden ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping na tsawon sa'o'i a jiya Laraba a wata ganawar da ake kyautata zaton cewa za ta sake daidaita rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugabannin sun cimma yarjejeniyar sake buɗe hanyoyin sadarwa tsakanin sojojin nasu da nufin rage haɗarin faɗawa faɗace-faɗace da ba a yi niyya ba. Fadar White House ta kuma ce ƙasar China za ta daƙile kwararar haramtaccen sinadarin fentanyl da ya zama sinadarin haɗa wasu magunguna masu saurin kisa a Amurka. Taron ya gudana ne a birnin San Francisco a gefen taron shugabannin ƙasashen Asiya. Bayan da shi haɗuwarsu ta ƙarshe kusan shekaru guda da ta wuce a Bali, Indonesia kenan.
To masu sauraro, a nan ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na wannan lokacin. Sai a tara da la'asar idan Allah ya kai mu, inda za a ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu kuwa madadin Sarfilu Hashim da ya taya ni gabatar da shirin, sai Solomon Abu da ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu. Hawa Sharif ke muku fatan alheri daga nan Washington DC. Sai an ji ku.